Ƙarfi da yaji ba da son ranmu ba, iyayen saurayina suka raba ni da shi, alhalin muna matuƙar son juna. Wasu daga cikin kalaman wata budurwa mai suna Samira kenan da ke jimamin yadda aka yi uwa makarɓiya wajen raba ta da abin ƙaunarta. Samira, 'yar asalin birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, ta shaida cewa sai da ta gama dakon soyayya da wani saurayi, lokaci guda iyayensa da ke Damagaram suka ce a tafau ba zai auro masu 'yar Yamai ba, sai dai aka yi masa 'yar gida. Sau da yawa matasa a wannan zamani kan gina soyayyarsu kan burin kaiwa ga aure, amma sai dai ba kasafai wannan buri nasu kan cika ba, sakamakon kutsen da ake samu ko wani akasi, lamarin da ke sa a ce wane ko wance sun sha kanwa ko an kasa shi a wajen yarinyar da yake neman aure. Wani matashi mai suna Dauda da DW Hausa ta tattauna da shi, ya ce ba zai taɓa mantawa da abin da ya faru da shi ba na rasa yarinyar da ya yi matuƙar burin zai aura, sakamakon a cewarsa irin lokacin da ya ɓata da kuma sakankancewa da ya yi a kanta, sai kawai a ƙarshe ya ji labarin wani ya kai sadakinta. Dauda ya ce ko da yake ba gari guda suke da budurwar tasa ba, domin kuwa ita tana ƙaramar hukumar Banda ne mai tsawon kilomita 75 da Damagaram. Amma a haka yake tattaki a motar haya, amma kawai wata rana sai kiransa aka yi a waya ana sanar da shi cewa an yi mata baiko da wani, lamarin da ya ce ya saka shi cikin wani irin yanayi na damuwa wanda ya ce har ya hana shi barci. Wadda kuka fara soyayya da ita tun farko ce ka aura? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.